نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهكم والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Alhamis 13 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin tarayyar Abuja. Yau insha Allah za mu yi darasi na 13. Kafin mu fara darasi akwai mai tambaya kamar haka, ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya ƙara lafiya malam. Yace a cikin Yahudawa na duniya akwai wani Bayahude musulmi wanda ya yi wani rubuce-rubuce? Jazakallahu bi khair. To idan kana nufin na yanzu masu rai ban sani ba, amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi akwai Yahudawa da yawa da suka musulunta, sai dai adadin bai da yawa in ka hada da wanda ba su musulunta ba. Duk inda zaka ji a Qur'ani Allah ya yabi Yahudawa, to irin waɗannan 'yan kaɗan ɗin da suka musulunta ake nufi, irin su Abdullahi ibn Salam wanda mun yi ta cin karo da maganganunsa ko kuma da bayanai na malaman tafsiri wanda suke ishara zuwa gare shi, musamman a fassara ayoyin da suke magana akan Yahudawa ɗin. To amma yanzu na tabbatar ba za a rasa ba, amma dai ni ban sani ba, wallahu a'lamu. A jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 141 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 142, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, sayaqulu sufaha'u minan nas. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ya ce sayaqulu sufaha'u, da sannu wawayen za su ce, minan nasi, daga cikin mutane. Kalmar sayaqul kamar abin da ya gabata ne a jiya na fasayakfikahumullah, mana yaqulu fi'ili ne mudari'i, sannan sai aka sa masa sa'ut ta'khir ko sinut ta'khir, mana sin wacce take nuna nan gaba abin zai faru. Yana daga cikin alamomin da ake gane fi'ili mudari'i da su a larabci shine shigar sinun da saufa. Sayaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rab fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu sayaquluna man yu'iduna. Ko da haka duk fi'ilin da kaga sinun ɗin nan ta shige shi a farko to fi'ili ne mudari'i. Abinda ake nufi da fi'ili mudari'i aikin da nan gaba za a yi, an gane ko? To da haka dai Allah ya ce lallai da sannu wawayen daga cikin mutane za su ce. To su waye wawayen daga cikin mutane? Malaman tafsiri sun tafi akan da Yahudawa ake, su ne wawayen, kuma za mu ji me za su faɗa a nan gaba. Kalmar as-sufaha jam'i ne na as-safih. Safih a larabci yana da fassara guda biyu, ko dai a ce maƙaryaci ko kuma a ce mai rangwamen hankali. Shine Allah a ayatul daini ya ce wa in ka fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Daka mai rangwamen hankali, mai rangwamen tunani, mai rangwamen hangen nesa shi ake kira da safihi, jam'insa shine sufaha. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Me yasa aka ce da Yahudawa wawaye? Saboda sun ki addinin Annabi Ibrahim.
Allah kuma ya faɗa a baya, duk wanda yake addinin Annabi Ibrahim wawa ne, wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Ba wanda yake kyamatar addinin Ibrahim ya bauɗe masa sai wanda ya wautar da kansa da kansa. To za su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene ya juyar da mutanen daga alƙiblarsu wacce suka kasance a kanta? Suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Me yasa suka canja alƙibla? Da suna kallon masallacin Qudus, yanzu suka juyo suka komo suna kallon Ka'aba. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, lillahi al-mashriq wal maghrib, ai da mahudar rana da mafaɗarta din na Allah ne. Mahudar rana inda Ka'aba take, mafaɗar rana inda masallacin Qudus yake, to duka mallaka Allah ne. Ganin damarsa ne ya ce yau a kalli can, gobe kuma ya ce a canja a dawo a kalli nan. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi kuwa ikonsa ne subhanahu wa ta'ala. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, Ubangiji shi yake shiryar da wanda ya so shi da shiriya zuwa ga tafarki madaidaici. Da haka da ya ce da kai ka dawo ka kalli Ka'aba, wannan shine shiryar da yake nufin ka da ita, kuma wannan shine tafarki madaidaici. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo ruwaya daga Abdullahi dan Abbas dangane da sababin saukar ita wannan ayar. Abdullahi dan Abbas ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma hajara, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya hijira ilal Madinati, ya koma Madina bayan da yana Makka, amarahu Allah, sai Allah ya umarce shi ay yastaqbila Baital Maqdisi. Farkon zuwan sa Madina sai Allah ya ce ya koma yana kallon masallacin Qudus idan zai yi sallah, a madadin da a Makka Ka'aba yake kallo. Fa farihatil yahudu, lokacin da Annabi ya zo Madina ya koma yana kallon masallacin Qudus, sai Yahudawa suka rinka murna saboda su ma nan suke kallo, suke cewa madalla, mutumin ya fara biyo mu, dan haka dole ma zai bi mu, dole ma zai sallama mana. Fastaqbalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bid'ata ashara shahra, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci masallacin Qudus tsawon watanni 10, a wata ruwayar 16, a wata ruwayar 17. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuhibbu qiblata Ibrahim, shi kuma Annabi ya fi son alƙiblar Annabi Ibrahim, ita ce Ka'aba. Fa kana yaɗu, daka daga nan ne manzo Allah sai ya rinƙa wa Allah magiya, yana roƙo, wa yanzuru ila sama, har yana kallon sama, ma'ana yana nuna naci da cewa Allah ya canja masa wannan alƙibla daga Baitul Maqdis ya sake mai da shi Makka. Shine kamar yadda aya ta faɗa ko za ta faɗa a nan gaba, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Da haka aya sai ta sauka, Allah madaukakin sarki ya canja masa alƙibla daga kallon Qudus ya sake komawa kallon Ka'aba. To wannan abin da ya faru, Yahudawa sun samu gabar suka da cin mutunci ga Annabi ba kaɗan ba. Sai suka koma su ne masa habaici, suna cewa mutumin fa begen garinsu ne ya dame shi, da ya baro gida yanzu ya sake komawa, a hankali ma zai koma maguzanci, addinin iyayensa da kakanni. Suka rinka faɗar wannan maganganun a Makka, a Madina. To wannan shine sanadiyar da yasa Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salla ila Baitil Maqdis 16 shahra. Manzo Allah yayi sallah yana kallon masallacin Qudus tsawon wata 16 a Madina, aw 17 shahra, ko wata 17. Wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatuhu qibala al-baiti. Amma Annabi abin da yafi so shine Allah ya juya masa alƙiblarsa ta zamo Ka'aba. Wa annahu salla awwala salatin sallaha salatal asri, kuma farkon sallar da Annabi yayi da aka canja masa alƙibla ita ce sallar la'asar. Wa salla ma'ahu qaumun, kuma tare da shi wasu sahabbai sun bi shi sallah. Fa kharaja rajulun mimman kana yusalli ma'ahu, bayan an idar da sallar la'asar sai wani daga cikin sahabbai ya tashi daga inda suka yi sallah tare da Annabi, sai ya ɗan yi balaguro, ya ɗan yi tafiya gefen Madina. Famarra ala ahlil masjidi, cikin tafiyar sai ya zo wucewa ta wani masallaci, sai ya tadda mutanen masallacin suna sallah, wa hum raki'un, kuma duk sun yi ruku'u, amma sai dai su kuma lokacin suna kallon Masallacin Kudus, ba su san an canja daga kallon Kudus an dawo kallon Ka'aba ba. Faƙala, sai shi wannan mai tafiya ya ce da su suna tsaka da sallar, ashhadu billahi ko ushhidu billahi, ina rantse muku da Allah, laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama qibala Makka, na yi sallah da annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu an koma kallon Makka. To da ka su ma fadaru, sai suka canja suka juya, kama hum, a inda suke, qibalal baiti, suka koma kallon Ka'aba. To abin da wannan yake nufi, malamai suka ce idan mutum yana sallah yana kallon wajen da ba alƙibla ba a rashin sani, sai wani ya zo ya ce maka, wane, ai inda kake kallon nan ba nan ne gabas ba, waje kaza ne gabas, ba za ka ce sai ka idar da sallah ba, sai ka juya nan take, kuma sallar ka ta yi. To haka nan da a ce baka sani ba ka kalli wani waje kai sallah, har sai da ka idar da sallah sai wani ya zo ya ganka a zaune sai ce me kai kace sallah kuma kake kallon nan, to ai ba nan ce gabas ba, can ne, to sallar ka tayi, ba za ka maimaita ba. Kuma wannan yake nuna mutum yana cikin sallah yakan yi aiki, musamman in aikin na gyaran sallar ne. Ka karkacewa gabas kana sallah, za a gyara ma, kuma kana cikin sallar za ka gyara. Da haka ana yin aiki a sallah in dan gyaran sallar ne, shine abin da malaman fiqh suke faɗa, wa tarkul af'alil kathir illa li islahi salah. Ba a so mai sallah ya rinka kai kawo sai fa in dan gyaran sallar ne. An gane ko? To da haka wannan hadisi yana da tabbatar da abin da muka karanto na ruwaya daga Abdullahi dan Abbas mawqufiya, ga ta tazo marfu'i mawqufiya ta wata hanya din har ila yau daga kan Barra'u dan Azib. To sai malamai suka ce kenan abin da za mu lura da shi a cikin wannan ayar abu guda biyu ne. Abu na farko shine Qur'ani mu'jiza ne. Allah zai ce za a yi kaza tun abin bai faru ba, kuma kai wanda za ka yi abin a ce maka za ka yi abu kaza gobe, kuma baka isa ka guje masa ba sai ka yi. Ku kalli abin da Allah ya ce da Yahudawa fa, bakar magana ya gaya musu, ya ce wawayen za su ce, kuma aka gaya musu, suka ji kuma an kira su da suna wawayen, kuma duk da haka sai da suka faɗa. Saboda ka'idar ƙaddarar Ubangiji, idan Allah ya shata ƙaddara ba wanda ya isa ya tsallake mata. To wannan yake tabbatar da lalle Qur'ani mu'jiza ne. Malamai suka ce inda sun ga dama in sun isa sai su ce to ba za mu faɗa ba, mun fasa. To amma ba su isa ba, saboda ita kaddara idan Allah ya kaddara maka ita baka guje mata. Irin abin da ya faru ne da munafukai lokacin da aka je yaƙin Badar, yaƙin Uhud kai, aka dawo da yawan sahabban Annabi aka kashe su mutum 70. Sai munafukai suka koma suna cewa oho, da kun ji shawaran mu ai da ba a kashe ku ba, ai da mun ce muku kar ku je. To shine sai Allah ya mayan musu da martani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Ubangiji ya ce waɗanda suke cewa ƴan uwansu alhalin su sun ki fita yaƙi, suna cewa ai da kun bi shawarar mu da ba a kashe ku ba. Sai Allah ya ce to in kun isa ku din kuna shawarar ku tana hana a mutu, to ku ku hana kanku mutuwan mana a gani. Shine Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim. Ku sani idan muka tsara muku ranar mutuwa da inda za ku mutu, to ko kuna kwance a ɗakunan ku sai kun tashi da ƙafa ku kun kai kanku wajen, kuma sai kun mutu a wajen. Ina fata an gane. To da ka dai ita kaddara ba a guje mata. Shine Ibnu Kasir yake cewa la yujidi firarun min qadar, gujewa kaddara baya yiwa. Shine masu Hausa suke cewa duk wanda Allah ya yanka masa kazan wahala sai ya fige ta. Ma'ana duk wata kaddara da Allah ya kaddara za ta same ka baka fa isa ka guje mata ba. To wannan mu kula da kyau. Wannan yana da tabbatar da cewa Qur'ani mu'jiza ce, kuma abin da Allah ya kaddara ba wanda ya isa ya tsallake shi. To sannan abu na biyu, duk mutumin da yake kan gaskiya zai gamu da ƙalubale na zage-zage da suruce-suruce. Kar mu ɗauka yanzu ne zamanin social media aka fara zage-zage, tuntuna ana yi. Me yasa yanzu aka fi sani? Saboda media ce, an mai da duniya ɗaya. Da mutum sai ya gama zagin ka baka samu labarin ba, labarin bai zo maka ba. To amma yanzu tunda zai fito social media ya zagin, yanzu nan abin zai yaɗu. To Allah maɗaukin sarki a nan yana bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarfin gwiwa ne. Duk abin da za a gaya maka in dai akan gaskiya ne, kar ka damu, ka kafe a kanta. Mai faɗa ya ta faɗarsa.
Da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kalubalen da bai game da shi ba a wajen Yahudawa da munafukai. Duk abin da Annabi yayi sai an yi zagi, sai an yi cari, sai an yi surutu, sai an yi yamaɗiɗi. To amma hakan bai taɓa sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja matsayarsa ba dan kada wani ya zage shi ko kuma dan wani ya yabe shi. To wannan shine abin da ake so duk wanda yake da manufa a rayuwa ya sa a gaba, musamman manufa ta gaskiya. Daman gaskiya tana haɗa ka faɗa da makiyanta, ko ka sani ko baka sani ba, ko kai maganar wani ko kar kai maganar wani, in dai ka ce ai gaskiya to ɗabi'arta ne tana jawo makiya. Shi yasa masu magana suka ce in zaka faɗi faɗi gaskiya, komai taka ja maka ka biya ba asara. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai Allah ya ce
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbali daga uwar mumine Aisha, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Qalat na Aisha tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya'ani fi ahli kitab, game da Yahudawa ya ce innahum la yahsudunana ala shay'in kama yahsudunana ala yawmil juma'a allati hadana Allah laha wa dallu anha. Babu abin da Yahudawa suke mana hasada a kansa kamar irin ranar Juma'a, wanda su aka fara umarta da yin ibada a ciki suka ƙi, sai mu aka samu muka yi, su kuma sai Allah ya ɓatar da su sakamakon ƙin bin umarninsa.
Na'am.
To sannan abu na biyu, wa alal qibla, kuma su ne mana hasada game da alƙibla. Shi yasa zaka ga a cikin Suratul Baqara maganar alƙibla alƙibla ya yawaita. Na daga cikin abin da ya tada hazo ko ya hautsina hazo tsakanin Annabi da Yahudawa maganar alƙibla. Domin a cikin Attaura na daga cikin abin da Allah ya faɗa na fifikon annabin ƙarshen zamani da al'ummarsa za su kalli alƙibla shine Ka'aba. To Yahudawa sun so a ce wannan annabin nasu ne, ɗan cikinsu ne, kuma alƙiblar tasu ce.
Na'am.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙi turo annabin ƙarshen zamani a cikinsu, ya turo a cikin Larabawa. Haushin ba a cikinsu aka turo ba sai suka ƙi binsa. To duk wannan falalar da aka ce zai zo da ita sai ya zama ba su samu ba, tunda ba ɗan cikinsu ba ne kuma sun ƙi masa biyayya, sai ta tafi zuwa ga waɗansu. To shi yasa wannan abin yana bakanta musu rai. Ubangiji ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, saboda haka ne muka sanya ku kuka zamo al'umma mafificiya. Yana nufin al'ummar Annabi. Lafazin wa kadhalika, malamai sun ce kafin ɗin nan na kadhalika kafin tashbihi ne. Ai irin yadda muka sanya garin Makka ya zamo mafificin gari, to haka kuma al'ummar Annabi muka sa kuka zamo mafificiyar al'umma. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi irin yadda muka sanya ɗakin Ka'aba ya zamo mafificin ɗakuna a duniya wajen ibada, to haka ku kuma ma'abutan wannan ibadar wanda ake yi a Ka'aba ɗin kuka zamo mafifitan al'umma. Wasu malaman suka ce a'a, irin yadda Ka'aba take ita ce tsakiyar duniya. Geographically da zaka auna zaka samu ɗakin Ka'aba shine tsakiyar duniya. To irin yadda Ka'aba ta zamo tsakiyar duniya, ku kuma sai muka sa ku ku zamo mafifitan al'umma. Da ka kalmar ja'alnakum ummatan wasaɗan, wasaɗan bi ma'ana khiyaran, mafifita. Wannan ayar ta tabbatar da cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowace al'umma a wajen Allah, kamar yadda hadisai da yawa sun faɗa, kuma kamar yadda ayoyin Qur'ani da yawa sun yi nuni zuwa ga haka. Daga ciki akwai ita wannan aya da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Ali Imran, kuntum khayra ummatin Ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance fiyayyar al'umma da aka zaɓo daga cikin mutane. Ma'ana sai da Allah ya zaɓe ku irin yadda ya zaɓo annabinku, kuma zaɓo ku aka yi. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama komai nasa Allah zaɓan masa yayi, komai nasa fifiko yake da shi. Irin yadda yake yafi kowa, haka garinsa yafi na kowa, haka sahabbansa suka fi na kowa. To haka al'ummarsa tafi kowace al'umma, haka littafinsa yafi kowane littafi. To wannan shine ma'anar kalmar wasatan, mafifita. To sau da dama su Larabawa sukan ce da abin da yafi wasat, wanda asalin kalmar wasat tana nufin tsakiya. To amma a nan ba ana nufin muka sanya ku kuka zamo al'umma ta tsakiya ba, dan in ka fassara da cewa al'ummar tsakiya to kenan ba kafin mu an yi wasu sai aka yi mu kuma gaba za a sake wasu, to kuma ba haka ake nufi ba. To amma Larabawa sukan ce da abu mai fifiko tsakiya, saboda a duk wani abu zaka samu tsakiyarsa tafi me, tafi kyau. Tsakiya ta fi kuɓuta daga dukkan wani haɗari. Gefe da gefe sukan gamu da haɗari, amma tsakiya sai ka ganta lafiya lau. Yanzu misali ko mutum ne a karan kansa, za ka ga galibin inda ɗan adam ya fi rauni ya ji ciwo daga kansa sai ƙafafuwansa, amma da za a buɗe cikinsa sai ka ga cikin fes, saboda ita tsakiya ba ta fiye fuskantar matsala ba. To da haka Larabawa duk abin da suke so su ce mai kyau sai su ce da shi tsakiya. Ba wai suna nufin wanda a gabansa akwai, a bayansa akwai shine tsakiya ba, suna nufin mafifici. An gane ko? To kuma waɗanne mutane ake nufi da wakazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan? Farko sahabban annabi ake nufi, domin lokacin da ayat ta sauka da su ake. To wannan sai ya nuna maka cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa a cikin wannan al'umma. Duk wani yabo da Qur'ani yayi game da muminai da su yake, domin a lokacin da ake yaban su ne mumina. Duk wani wanda yau ya samu wannan yaban to albarkacinsu ya ci, domin sai da suka samu yaban ka biyo bayansu sannan kaɗo sana. Albarkacin kaza ka dangare ya sha ruwa a kasko. To da ka shi yasa malamai suka ce wannan ayat tana nuna fifiko da darajar sahabbai. Yana daga cikin ma'anar kalmar wasat shine al'udul, adalai. Adalai ma'ana sahabbai adalai ne, yardaddun Allah ne. Idan aka ce adali, me ake nufi da adali? Adali wanda aka yadda da addininsa kuma aka yadda da mutuncinsa, aka yadda da shaidarsa. Idan yanzu da wani rigima zai kama tsakanin mutane, to za a nemi shaidarsa. Shi yasa za mu ga a cikin Qur'ani duk inda Allah zai ce ai shaida sai ya ce a nemi adalai, wa ashhidu zawai adalin minkum, ku nemi adalai. To da haka sahabbai adalai ne, domin kalmar wasat daga cikin ma'anoninta shine al'udul, adalai. Kaga kenan wanda yake tantama da adalcin sahabbai to da Qur'ani yake ja ba da wani ba. Me Allah yake nufi da su adalai ne? Wanda za a karɓi amanar addini daga hannunsu. Su Allah, shi annabin, shi Allah ya yarda da shi, shi kuma da ya zo ya yarda da sahabban. Shi Allah ya bashi, shi kuma ya ba su, ya ce ku isar min. Ballighu anni walau aya, ku isar min da saƙona ko da aya ɗaya. Manzo Allah da suwa yake wannan maganar? Da sahabbai, dan su ne almajiransa, su suka karatu a wajensa, su ya koya wa ayoyin. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabban nan suka fantsama suka bazu a duniya. Wasunsu suka ce ba za mu zauna a Madina ba, ba dan ba ma son Madina ba, amma saboda umarnin annabi na mu isan masa da saƙonsa, dole za mu fita mu yawo a duniya. A lokacin nan babu jirgi, babu dukkanin kayan sufuri masu sauƙi, tafiya ce ta ci da ƙarfi, ko dai a doki ko a jaki ko a alfadari ko kuma a kan ƙafa. Haka suka bazamo, wasunsu suka shigo Afirka, wasu suka tafi Asia, wasu suka shiga Turai. Yau sai ka ga ka je ƙasashen Afirka da yawa sai a ce maka ga kabarin sahabiwa ne, ba kasuwanci ya kawo shi ba, ba danginsa ne na jini a wajen ba, me ya kawo shi? Kawai kawo saƙon annabi. Hannan Nijar, in ka shiga ƙasar Nijar za a ce maka akwai kabarin sahabi a Nijar. Sudan akwai kabarin sahabi a Sudan. Ka je irin su Andalus, Spain, Turai ce, Europe ne, amma sahabbai duk sun je, akwai kaburburansu a irin waɗannan wajajen. To da haka Allah subhanahu wataala ya yarda da annabinsa, shi kuma annabi ya yarda da sahabbai. Irin yadda Allah ya ɗauki amanar addini ya ba manzo Allah, shi kuma ya ɗauka ya ba wa sahabbai. Shine Allah yake musu shaida, saboda haka ne muka sanya ku ku zamo al'umma adila, mai amana, mai isar da sako kamar yadda aka bata. Shine wani mawaki ya ce humu wasadun Tardal anamu bi hukumihim idza nazalat ihdal layali bi mu'zami. Humu wasadun su adalai ne, tardal anamu bi hukumihim, mutane suna yarda da hukuncin su musamman idan an shiga rintsi. Idza nazalat ihdal layali bi mu'zami. To da ka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam adalai ne. Abin da ya rage shine mu daɗa fayyace mai kalmar adali take nufi. Adali ana nufin wanda baya zunubi? A'a, ba haka ake nufi ba. Da yawan waɗanda suke so su zagi sahabbai, idan ka kawo musu ire-iren wannan ayoyin da waɗannan hadisan da suke shaida akan sahabbai, su kuma sai su rinka zakulo maka ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki yayi wa wasu sahabbai faɗa. To da farko tukuna, shi adali ba ana nufin baya laifi ba. Abinda malaman musulunci suka ce, al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi janibi saga'ira. Shi adali shine wanda baya aikata babban zunubi har ya zame masa jiki, ka same shi kullum yana ƙarya, baya yi. In ya taɓa yi sau ɗaya ya tuba, ba za ka sake samunsa da ita ba. In ya sha giya sau ɗaya ya tuba, ba za ka sake samunsa ba. Amma ya mai da zunubi jiki, adali baya wannan. Shi yasa Allah da kansa da zai yi bayani akan sahabbai sai ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha, sai ce illal lamam. Masu nisantar manyan zunubi da alfasha sai dai yan ƙanana ƙanana. To da yawan mutane sai su cakuɗa tsakanin adalci da isma. Isma shine a ce baka zunubi, to wannan annabi ne kaɗai. Amma adalci baya nufin baka laifi. To sannan duk wata aya da zaka samu wacce Allah ya yi wa sahabbai faɗa dan sun yi wani ba daidai ba a ciki, kuma a cikin ayar sai kaga girmamawa, girmamawa. Ma'ana Allah sai ya yabe su sannan ya musu faɗa. Misali, bari mu buga misalai da ayoyin cikin Suratul Hujurat. Ubangiji madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku wuce gaban Allah, kada ku wuce gaban manzan Allah. Ma'ana kar ku yi abu ba Allah ne ya sa ku ba, kar ku yi abu ba manzan Allah ne ya sa ku ba. Kaga nan faɗa ne ko? To amma kafin ai faɗan sai da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, an tabbatar musu da sifar me? Imani. Banda wannan yana nuna maka hatta mumini in an ce wani mumini ne, ba fa ana nufin baya zunubi ba. A'a, yo in mumini baya zunubi, me za a je ai a lahira? Ai tashin alkiyama da za a yi, ai hukunci za a yi. Wanda ya kuskure a tabbatar masa da kuskurensa, wanda ya daidai a tabbatar masa da daidansa, kuma tsakanin duka mutane. To da haka Ubangiji subhanahu wataala zai musu fada, amma sai da ya fara cewa ya ayyuhal ladzina amanu, sannan ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ɗaga muryar ku sama da ta annabi. Wanda asalin sanadiyar saukar wannan ayar, sayyidina Abubakar ne da Umar suka yi fada a gaban manzo Allah, cacan baki suka yi shouting, suka ɗaga murya. Allah zai musu fada ya ce kar a sake, amma sai da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kar a sake. Ashe laifin da suka yi har yanzu kuma bai fitar da su daga me ba? Imani ba. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari ku bi diddigi. Me ake nufi da fasiki? Mai saƙo, wanda ya sauka daga layi, ya saba ƙa'ida. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Daka al fusuq iri biyu ne, akwai fasikanci laifi, akwai fasikanci kafirci, fita daga musulunci. To amma nan ana magana ne akan laifi, shine yaɗa jita-jita ko faɗar abin da baka da tabbas a kansa. Wannan baya fitar da mutum daga musulunci. Kai Allah ma ya ce wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Sahabbai sun yi yaƙi i junansu, saɓani ya shiga tsakaninsu, wasu sun kashe wasu, amma har yanzu ba su zama kafirai ba. Allah yana kiransu da suna muminai. Wa in da'ifatani minal mu'minina, in wasu jama'u guda biyu daga cikin muminai iqtatalu, sun yaƙi da juna, fa aslihu bainahuma, ku wanda ba ku shiga yaƙin ba ku yi musu sulhu. Ashe mumini yana iya faɗa da mumini ɗan uwansa. Faɗa na da kai baya nuna ina kinka, domin a nan ma wasu sukan cakuɗa magana, faɗa daban, ƙiyayya fa daban. Duk wanda kake ƙi zaka iya faɗa da shi, amma ba duk wanda kai faɗa da shi ba ne kake me kake ƙinsa. Yanzu iyaye sukan yi faɗa da ƴaƴa, ƙiyayya ce? Miji yana faɗa da matarsa, ƙiyayya ce?
To faɗan sahabbai na saɓani ne wanda kowane ɗan adam zai iya yin sa. Manzo Allah yayi faɗa da matansa, Qur'ani ya tabbatar, ba ɗaya ba ba biyu ba. Wani faɗan ma sai Allah ya shiga. Amma wannan yana nufin to, amma duk wanda ya ɗauka duk wanda na faɗa da shi ƙinsa nake yi, to zai cakuɗa al'amura da yawa. Yanzu zaka ce matan annabi ƙinsa suke yi, shi ma ƙinsu yake yi. Aliyu ƙin Fadima yake, ita ma ƙinsa take yi, domin sun yi faɗa. Manzo Allah wata rana da rana ya zo gidan Sayyidina Ali, ya ga bai gan shi ba. A al'adar Larabawa da rana mai gida baya zuwa ko ina, yana gidansa, suna baccin rana. Su baccin rana a wajensu al'ada ce mai ƙarfi. Duk inda mai gida yake, ko ofisoshin gwamnati ka je a ƙasashen Larabawa da rana za ga duk an kafe, ba a ziyara. Duk ofis akwai gado, da azahar ta yi kowa zai kwanta bacci. Wannan abin yana da tasiri, sun gaje shi tun tun tare tare. Manzo Allah ya ce qilu fa inna shaytana la yaqilu, ku rinka baccin rana, shaytan baya baccin rana. Mutanen Makka suna yin baccin rana kafin azahar, mutanen Madina sai sun yi azahar sai su kwanta baccin rana. To da ka duk rana kowane mai gida yana gidansa. Wata rana kawai annabi yana so ya bincike ya ga yaya gidan yarsa yake. Da rana kawai sai ya je, bai gaya mata zai zo ba. Yana zuwa sai ya ga mai gidanta baya nan. Sai ce ina mai gidan naki? Sai ta ce faɗa muka yi sai na fusata shi, sai zuciya ya fita ya bar gidan, ban ma san ina ya je ba. Sai manzo Allah ya ce a je a nemo shi. Aka tafi neman Sayyidina Ali, sai aka zo aka gan shi a masallacin Annabi yana kwance yana baccin rana a kan ƙasa, ko shimfiɗa babu. Dan aiken ya zo ya gaya wa annabi, ya ce na gan shi yana nan a masallaci yana baccin ranarsa. Sai manzo Allah ya taho da kansa, ya zo ya tsaya a kansa ya ce qum ya abatura, tashi ya kai baban ƙasa. Aliyu ya ce wannan sunan da annabi ya gaya min ya fi min daɗi sama da sunan da babana Abu Ɗalib ya sa min na Aliyu. Daga nan ne zaka ga mai suna Aliyu ana masa laƙabi da Abu Turab. To kaga wannan kenan. Da haka abubuwa da yawa na addini in baka bi su daki daki ba sai kai ta cakuɗa abubuwa wanda kuma komai a bayyane yake. Sahabbai ba wani Ahlus sunna da ya ce ma'asumai ne ba sa laifi, a'a, baya daga cikin aqidar musulunci cewa sahabbai ba sa laifi, babu. Allah ya san suna laifi, shi yasa ya ce mu roƙa musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Wanda suka zo bayan su mutanen ƙwarai, yadda ake gane kai na kirki ne in ka zo bayan sahabbai roƙa musu gafara Allah. To sai malamai suka ce inda ba sa laifi a ce a roƙa musu gafara, ba rami me ya kawo rami? To amma inda wasu ba su gane ba shine in suka zo suka tarar da sahabi wane yayi kuskure a waje kaza, yayi kuskure a waje kaza, su sai su san rinka zagin su, wanda kuma wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Sahabban nan da yawan su Allah ya ba su aljanna, da yawan su manzo Allah ya ba su aljanna. To amma ba su aljanna ba yana nuna ba sa kuskure ba. Daman dan aljanna ba a ce maka baya kuskure ba, amma daidansa ya fi kuskurensa yawa. Kuma a ka'ida ta masu hankali, idan sahabi ya yi kuskure sai ka zage shi, kai ma za ka yi wannan kuskuren. Dan Allah kai wa kanka adalci, za ka so wanda ya biyo bayan ka kai ma ya zage ka? Duk mai hankali zai so idan ya yi kuskure ya tafi, in ‘yan baya suka zo su yi masa me? Su yi masa addu'a. To kai ma sai kai wa na gabanka haka, domin ka'idar kama dinu to danu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen mu ba ɗaya ba ba biyu ba, a hirɗinku da shiga hurumin sahabbaina. La tasubbu ashabi, kar ku zagan mun sahabbai. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaba, da ɗayan ku zai ciyar da dukiyar da ta kai girman dutsen Uhud ta zinariya. Kaga ba karamar dukiya bace ko? Manzo Allah ya ce ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Idan sahabi ya ba da kwanan garin rogo ko rabin kwano, rabin tiya, kai in kuɗinka sun kai cikin duniya ka bayar, ladan da Allah zai baka ba zai kai na rabin nasa ba. Saboda kai sai da sadakar ta zama arha ka zo ka yi ta, su lokacin sadakar tana da tsada suka yi ta. Shi yasa manzo Allah yake faɗa falalar Abubakar, ya ce lokacin da na zo duk mutanen duniya sun ƙi ni, sun sa min takunkumin tattalin arziki, ba a siya daga wajena, ba a siyar min, an daina magana da ni. Amma Abubakar shi ya buɗe min bakin aljihunsa, duk motsin da na yi da kuɗin Abubakar muka kashe. Ya ce to wannan bai isa ku ƙyale Abubakar ba. Wata rana saɓani aka samu Abubakar da Umar, manzo Allah ya taiwa Umar faɗa yake gaya masa falalar Abubakar. Hatta matan annabi sai da manzo Allah ya gaya musu haka, ya ce duk wacce na aura a cikin ku sai da na ba iyayenta sadaki, Abubakar ne ya ban ya ban sadaki.
Wannan abubuwan su zaka kalla. Yanzu kai ka samu kalmar shahada a arha, lokacin da sahabban nan suke faɗar kalmar shahada kashe su ake yi fa, da yawan su ransu ya tafi akan la ilaha illallah, kuma dan ta zo maka da jinin su bishiyar musuluncin ta tsotsa, ta yi tofo, ta yi ‘ya'ya, kai ka zo kake ci. Kuma abin da zai baka mamaki, wani malami yake faɗa, ya ce mamakin masu zagin sahabbai, masu aibata abokan manzo Allah, surkansa, ya ce kun san ba Yahude yau da za ka tsayar da ba Yahude ka ce da shi a cikin Yahudawa suwaye waɗanda suka fi kowa daraja, abin da ba Yahude zai ce maka almajiran Annabi Musa su suka fi kowa daraja addinin Yahudanci, da ka cire annaban addinin to sai almajiransa. Haka yanzu da za ka tambayi Nasara Kiristoci wa ya fi daraja a addininku cikin mutane, za su ce maka almajiran Isa wanda suka yi rayuwa da shi. Amma abin mamaki masu zagin sahabbai su ne za ka ce da su waye lalatacce a cikinku, sai su ce almajiran annabinmu. Abin da suke so su ce maka annabi salama ya yi feluwa, ya yi fel, ma'ana bai yi nasara ba, bai yi tarbiyyar mutanen arziki ba. Domin lokacin da ka zo kake zagin almajiran makaranta, daƙiƙai, jahilai, marasa ƙoƙari, me kake so ka ce? Makarantar da malaman ne ba su iya aiki ba. Da haka ya kamata mu hattara. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar yana yin shaida ne ga sahabban annabi. Wa kadhalika ja'alnakum, dan haka ne ma muka sa ku, ana nufin sahabbai da duk wanda ya biyo tafarkin su a hanya irin tasu, ummatan muka sa ku ga zamo al'umma wasaɗan mafificiya adila. Ubangiji ya ce litakunu shuhada 'alan nas, dan ku zamo shaidu ga sauran mutane. Ma'ana a ranar lahira Allah ba zai karɓa aikin kowace al'umma ba sai sahabban annabi sun ba da shaida a kanta, sai al'ummar manzo Allah sun ba da shaida a kanta. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yud'a Nuhun yawmal qiyama, a ranar lahira in za a hisabi za a kira annabi Nuhu. Fa yuqalu lahu, a ce da shi hal ballagta, Nuhu ka isar wa da mutanenka saƙon Allah? Fa yaqulu, sai Nuhu ya ce na'am, na isar. Fa yud'a qaumuhu, sai a kira mutanensa. Fa yuqalu lahum, a ce da su hal ballagakum, Nuhu ya zo muku da saƙon Allah? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhir, mu ba mu gan shi ba, bai zo ba. An gane ko? Fa yuqalu, sai a ce li Nuhin, ga annabi Nuhu, man yashhadu laka, waye shaidar ka cewa ka je? Saboda shi Allah yana hukunci ne da adalci. Allah ya san fa Nuhun ya je. To amma a ka'ida a kotu alƙali baya faɗar ra'ayinsa, baya cewa ai daman kai wani na san za a rina idan an kawo ƙara. Shi alƙali makaho ne, bai gani ba sai abin da shaida ta tabbatar. To wannan shine adalci. Allah ya san duk abin da ya gudana a duniya, ya san kowa, ya san zuciyar kowa, ya san aikin kowa, amma ba zai ce komai ba, zai bar hujja ta yi aikinta. To shine za a tambayi annabi Nuhu, to mutanenka sun ce baka je ba, waye shaidarka? Fa yaqulu, sai annabi Nuhu ya ce Muhammadun wa ummatuhu, Muhammadu da al'ummarsa su ne shaidata. Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan sai ya ce fa zalika qawluhu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan shine ma'anar faɗin Allah, dan haka ne muka sa ku ku zama al'umma adala, wacce za ta ba da hukunci na daidai, wacce za ta ba da shaida bisa ga adalci. Ibn Kasir ya ce wal wasatu al adalu, abin da ake nufi da wasatu shine adali. An gane ko? Da aka fatu da auna sai a kirawo al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa kenan da wanda suka biyo tafarkin su, fatashhaduna lahu, sai ku yi wa Nuhu shaida bil balagi cewa ya isar da sako, thumma ashhadu alaikum, bayan kun ba da shaidar ni ma sai in muku shaida. Domin idan al'umma manzo Allah suka yi wa annabi Nuhu shaida, wanda sauran annabawa ma da haka za a rinka yi, ana zuwa da su, in sun Allah ya tambaye su sun ce mun yi, mutanen su ce ba su yi ba, sai Allah ya ce waye shaida ku? Sai su ce al'umman Muhammadu. In an tambaye al'umman Muhammadu sai Allah ya ce to ku kuma waye shaida ku? Mu kuma sai mu ce annabin mu ne shaida. To shine Allah ya ce litakunu shuhada 'ala nas wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Ku ku shaida akan sauran mutane, shi kuma annabi ya yi muku shaida. Wannan hadisi Imam Bukhari da Tirmidhi da Nasa'i sun fitar da shi. A wani hadisin har ila yau shi ma dai wanda Imam Ahmad ya fitar, shi ma daga Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaji'u an-nabiyyu yawm al-qiyamati, annabi zai zo ranar lahira, Wa ma'ahu rajulani, wani annabin zaka ga mutum biyu ne kadai tare da shi, ma'ana al'ummarsa mutum biyu ne suka yi imani da shi. Wa akthar, wani annabin kuma adadin mabiyansa sun fi biyu. Fayudu'a qaumuhu, sai a kira al'ummar annabin, fayuqalu, a ce hal ballagakum hadha, wannan annabin ya kawo muku saƙon Allah? Fayaquluna, sai su ce la, bai kawo mana ba. Fayuqalu lahu, sai a ce da shi annabin hal ballagta qaumak, shin ka isarwa da mutanenka saƙon Allah? Fayaqulu na'am, ya ce ina isar. Fayuqalu, sai a ce da shi man yashhadu laka, waye zai maka shaida? Fayaqulu, sai ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammadu ne da al'ummarsa su za su yi min shaida. To shine sai a kirawo mu mu ba da shaida, sahabbai su ba da shaida, to sannan sai manzo Allah kuma ya endorsing. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. To wannan shaidar malamai suka ce a nan idan ka kalli ita wannan aya cikin suratul baqara, shaidar ba a tantance a ina za a yi ta ba, a duniya ne ko a lahira. Kawai an ce dan ku zama shaida ga sauran mutane, shi ma annabin ku ya zame muku shaida a duniya, a lahira ba a faɗa ba. To amma aya cikin suratu an-nisa ta fito da abin fili, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Ubangiji ya ce da annabi ya zaka yi idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, in muka zo da kowace al'umma shaidarta, wa ji'na bika ala ha'ula'i shahidan, kai ma muka zo da kai kai wa taka al'ummar shaida. Sai Allah ya ce yawma izin, a wannan rana, yawaddu alladhina kafaru, kafirai za su yi burin, wa asawur rasula, wanda suka saba wa manzan Allah, law tusawwa bihimul ardu, ina ma su zama ƙasa. Shine wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaban, kafiri zai yi burin ina ma ƙasa zai zama saboda azabar da ya ga za a jefa shi. To kaga wannan rana ko ai lahira ce ba duniya ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zama shaidar koli, wanda daga shaidarsa Allah zai yi hukunci, al'ummarsa kuma ita ce shaida ta biyun ƙarshe, daga tata sai tasa, shikenan sai hukuncin da Allah zai wa kowace al'umma. To kaga wannan yana nuna maka adalci na al'umma, adalci na sahabbai, domin in mutum ba adali ba ne ba a neman shaida a wajensa, ko a duniya ballantana kuma a lahira. Ubangiji madaukakin sarki ya ce litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, an karanta? Wa ma ja'alna, ba mu sanya qiblata allati kunta 'alayha, al-qiblar da ka kasance akan ta ba, illa lina'lama, sai dan mu san man yanqalibu ala man yattabi'ur rasula, waye zai bi manzo, mimman yanqalibu ala aqibai, waye kuma zai juya ya kibin annabi. To wannan ma malaman tafsiri suka ce idan mutum ya karanta gwargwadon iya wannan waje a cikin wannan aya, wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama, ba mu sanya alƙiblar da kake kai ba sai dan mu san. To wani sai ya ɗauka cewa Allah baya sanin abu sai abin ya faru. Ba haka ba ne ba. Shi ilimi iri biyu ne. Akwai ilimi na gaibu wanda Allah ya san shi, akwai kuma ilimi na zahiri wanda bayi suke sani. Su bayi in abu bai faru a zahiri ba ba sa sanin sa. To irin wannan ilimin Allah yake magana a nan, wanda shi wannan ilimin na biyu na zahiri da shi ne ake yin hukunci, ko a yi wa mutum kyauta ko kuma a yi masa uquba, ma'ana ko a bashi lada ko a azabtar da shi. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki tun kan a haifi kowa a cikinmu, a halicce shi ma ya san menene makomarsa. To amma da wannan ilimin Allah ba zai maka hisabi a lahira ba. Shine misalin da na faɗa mana a baya, domin adalci yana cin karo da haka. Yanzu kai ne a ce ka san mutum wane yana sata, to amma kuma yanzu kawai a masallaci sai wani ya nemi waya sai ya rasa, kuma ka ga wannan a cikin mutane, ba za ka yanke ka ce shi ya ɗauka ba, dan ai na san yana sata. A'a, dan yana sata ba hujja bace ta cewa wannan ma shi yayi. Sai a bari a yi caje, in an ganta da aljihunsa sai a ce to daman yana sata. To kaga wannan ilimin na biyu wanda ya bayyana ta hanyar aiki da shi ake hukunci, amma ba wancan ba. To da haka Allah ya san komai tun kan abin ya faru, amma baya hukunci sai da abin da ya faru a zahiri, bayi suka gani, zahiri ta tabbatar, to da shi Allah yake hukunci. Da haka da Allah Maɗaukakin sarki ya canja wa annabi alƙibla, abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so mutane su gani, su sani, su zama shaida, waye mai biyayya, waye kangararre. Shi mai biyayya da an ce a yi zai yi, amma shi kangararre da an ce a yi zai ƙi.
To wanda aka ce ayi yaki, kaga laifi ya tabbata gare shi. Wanda aka ce ayi yayi, kaga za a bashi lada. To amma shi Allah tun bai ba da umarnin ba, daman ya san wane in na ce yayi ba zai ba, wane in na ce yayi zai yi. To amma ba zai maka hukunci da wannan ba saboda adalci. Da haka shi yasa malamai suka ce a nan ilmi da ake nufi illa li na alama, ba wai ana nufin sanin abin duka ba, a'a, sani irin wanda yake a fili, sanin da a kansa ake hukunci ko ai sakamako ko ai hukuba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun sanya alƙibla ne dan a gane waye masu biyayya a cikin ku, waye kangararru. To da wannan ne za mu fahimci da kyau doran saƙon da Allah yake son mu da shi shine biyayya. Abin da da yawa daga cikin musulmi wasu ba su gane ba. Wani yana ganin kamar zai burge Allah da yin gaban kansa. Ba a burge Allah da yin gaban kai. Kana burge Allah ne da me? Da biyayya. In ya ce yi ka yi, in ya ce ka bari ka bari. Amma ka zo ka kirkiro wani abu naka na kanka ka ce za ka yi don ka burge Allah, ba za ka burge shi da wannan ba. Saboda shi Allah abin da yake son mu da shi shine me? Biyayya. Illa li na'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalib ala aqibai. Kawai abin da ake so a ga wa zai bi annabi, waye zai yi ja. To wannan biyayyar ta annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce fa ake ta ɗauki ba daɗi tsakanin al'umma akan ta yau. Yanzu wasu sun dage sai sun rushe ma biyayya ga annabin gaba ɗayanta. Masu aƙidar kwata-kwata ma su ba su yarda da hadisi ba, suna nan. To kuma dillalansu su ma sun fara aiki, wanda suke cewa hadisan ma shakka ne. Duk mutumin da ya ce hadisi shakka ne, dillalin ƴan ƙalaƙato ne. Kawai kira musu kwastoma yake yi, ko ka sani ko baka sani ba. Kuma abin mamaki, wai wanda yake bin mafarki yake bautawa Allah da mafarkan shehunnai, wai shi yake cewa wai hadisan sahabbai wai shakka ce. Ku fahimci wannan magana fa. Yanzu wanda yake cewa hadisai shakka ce ba tabbas ba ne, ɗariƙa yake bi daga cikin ɗariƙun sufaye. Wannan ɗariƙar a mafarki aka ba wani Shehu fa, duk duniya ba wanda aka ba sai wannan shehun, kuma a mafarki. Yanzu ka yadda da mafarkin wani kake bautawa Allah da shi, kama kora duk wani abu kace ba shiriya sai a wannan mafarkin. Amma yanzu maganar sahabbai da suka ga annabi kiri da muzu, kana shakka akan ta? Wannan in dai ba wata dasisa bace da wata manufa ta rushe addini a fakaice. Ya kamata mai hankali ya tunani. Ɗariƙa kaza da ɗariƙa kaza, banda fa shehun ɗariƙan ba wanda ya ce Allah ya ce ko annabi ya ce a ɗariƙa. Amma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama bila adadin, adadin da Allah ne kaɗai ya sani, suka rinka rawaito mana hadisai. Dole ne wani hadisin annabi zai faɗe shi ne daga shi sai mutum biyu, daga shi sai mutum ɗaya, tunda ba ko da yaushe ne annabi yake cikin taron jama'a ba. Duk wani ɗan adam haka rayuwarsa take. Wani lokaci zaka sami kanka kai kaɗai, daga kai sai iyalinka, wani lokaci daga kai sai wani abokinka na kusa da kai, wani lokaci da kai da mutum biyu. Wannan shi ya ja hadisai dole ne wani lokaci a samu mutane da yawa sun ji, domin wani hadisin annabi ya faɗe shi ne a huɗubar juma'a, kaga huɗubar juma'a ku taron jama'a ne. Wani hadisin annabi ya faɗe shi ne a huɗubar Arfa, kaga huɗubar Arfa jama'a ce ta duniya. Wani hadisin ko daga annabi sai Abubakar, ko daga shi sai Umar, ko daga shi sai Aisha, ko daga shi sai Hafsa, ko daga shi sai wani. To me na shakkar a cikin wannan? Me na shakkar in dai ba ruɗin ƙwaƙwalwa ba? Wallahi babban abin takaicin shine wai waɗannan hadisan shakka. Kuma yanzu in ka ce hadisan nan shakka ne, duk addinin musulunci fa sama da 75% da hadisan ake yi. Duk mutumin da ya tashi ya kabbara sallah daga Allahu akbar zuwa assalamu alaikum, abin da ya yi 75% na aikin da wannan hadisan ya aiki. To yanzu sai ka ce shakka ce, me kake so ya daina sallah? Aikin haji da waɗannan hadisan aka gina su, cinikayya da waɗannan hadisan aka gina su. Shi ƙur'ani yana ba da fomulan ne a dunkule, su hadisan su suke zuwa su baje fomular su yi explanation a fahimta. To sai ka ce shakka ne, me kake so a yi? To wannan shine ƙalubalen da addinin musulunci yake fuskanta. Kuma kakka ɗauka yau aka fara, tintini tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya aka fara yaƙin sunnarsa. Saboda an san shi wannan addinin in ba a taɓa sunnan nan ba, ba a taɓa sahabban nan ba, to addinin ba za a kai shi ƙasa ba. Amma farkon abin da zaka fara yi in kana so ka kai addinin musulunci ƙasa, rushe sahabbai, rushe hadisai, shikenan. Saboda in dai da gundarin Qur'ani ne, addinin musulunci ba zai yi ba.
Kuma mutumin da zai zo ya ce maka bai yadda da sahabbai ba kuma ya ce ya yadda da Qur'ani, wa ya kawo ma Qur'anin? Kai aka kawo gidanku aka yi ruwan sama aka zubo? Maganganunsu da ka ƙi yadda da su na bayanin Qur'anin kuma ka karɓi Qur'anin daga hannunsu, to ai ba cinya ba kafar baya. Yanzu wanda ya ce maka bai yadda da Qur'ani ba, hadisai ba, ko sahabban nan ba adalai ba ne, shi Qur'ani kaɗai yadda da shi, ce masa karanta mun Qur'anin, yana yin numfashi ɗaya na karatun Qur'ani zaka kama shi. Da ya ce a'udhu billahi min, sai ka ce wannan rangada murya waye koya maka shi? Ai babu shi a Qur'ani. Kai masa karatun jarida mana, yadda ake karanta jarida. Amma shi Qur'ani hassalan da za a karanta shi sai da aka koyar. Waye koyar? Sahabbai, daga wajensu aka karɓo yadda ake karanta Qur'ani. To da haka wannan tufka ce da warwara da kuma rashin tunani. Bai kamata musulmi mai lafiyayyen hankali ko da ba yi da zurfin ilimi ba ya ma ɗauki wai wannan maganar wata abar saurara ce. Wannan maganar wata abar saurara ce. Ba abar saurara ba ce ba. Illa iyaka akwai masu raunin imani, akwai ‘yan abu ya rima a sha kiɗa wanda da hankalinsu da tunaninsu, amma an yi magana ba sa bincikawa. Kawai ‘yan ƙala Shehu ne, ai Shehu ya ce. Amma duk mai hankali ya san akwai maganar da ya dace a faɗe ta, akwai maganar ma da kwata-kwata ba ta da ma'ana a faɗe ta. Sannan idan ka ce ai malam wane ya ce, ai malam wane ya ce, to wai shi daman ilimi duk abin da aka ce shine ilimi? A'a. Walaysa kullu khilafin kana mu'tabaran illa khilafan lahu hazzun minan nazari. Kowa zai iya faɗa, amma maganar da ake karɓa ita ce wacce aka gina ta akan me? Hujja. Hujja. Amma kowa ya faɗa, kowa ya faɗa, yai kowa ma zai iya faɗa, daman kowa yana iya faɗa. Amma waye maganarsa ta dogara da hujja, to shine abin karɓa, ba shi ɗin ba, hujjar. Allah ya sa mu dace. Ubangiji madaukakin sarki ya ce illa lina'lamu man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Lallai ita wannan biyayya ga annabi abu ne mai nauyi sai ga wanda Allah ya shirya. A ce maka annabi ya ce ka sallama, ba kowa yake da wannan rabon ba sai wanda Allah ya datar da shi. Ubangiji kuma ya ce ba yadda za a yi ka zama mumini sai ka riƙe wannan sifar. Da an ce annabi ya ce, ya tabbata ya ce, wallahi mun sallama. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. In dai an ce annabi ya faɗa, magana ta ƙare, to wannan shine imani. In dai ya tabbata ya faɗa, to mu ba ma ja, ba ma shakka. Ubangiji kuma ya ce ba za ku taɓa zama muminai ba sai kun ba annabi wuƙa da nama cikin duk abin da yake gudana tsakaninku na saɓani. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai ya ce to me annabi ya ce? In annabi ya ce kaza, to magana ta ƙare. Idza qala ar-rasulu fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasulu. Ubangiji ya ce kuma sannan thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. In annabi ya faɗi magana, kar ka ji ɗarɗar a zuciyarka, ka miƙa wuya 100%, ka sallama. Ko baka fahimta ba, rashin iliminka ne yasa baka fahimta ba, amma magana daidai ce in dai annabi ya faɗa. Amma yau zaka sha mamaki wasu sun zo su suke gyara magana annabi. Yo ai ba magana annabi ba, babanka ko kakakka tsohuwa in tai wani karin magana sai tai maka sharhi da yarenka aka yi, amma sai an maka sharhi. To ina ga manzo Allah, tsakaninka da shi shekara 1000 da kaza, kuma ba ɗan yarenka ba ne. Larabawa suna magana da yarensu. Wani abin, duk abin da kake takama da shi na iya yare, in mai yaren ya faɗa sai ya yi maka sharhi. Takamarka kana da digiri a larabci, takamarka kana da masters a larabci, kana da PhD a larabci, ko ya kai za ka samu balaraban da bai taɓa hawa teburin makaranta ba, amma zai faɗi maganar da zai ƙure ka. Sau da dama nakan ba da misali da wani abu da ake faɗa ya faru da Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano wata rana ya je Ingila, yana dawowa daga Ingila sai suka gamu da wani bature ɗan Ingila zai zo Najeriya. Sai Malam Aminu yawa baturen turanci, kujerarsa ɗaya, sai bature ya ce a ni kakkai min turanci, ni ma bahaushe ne. Irin turanan ne da suke zuwa su yi digirin Hausa ko dai a jami'ar Bayero ko a ABU ko a wasu jami'o'inmu. Sai ce shi ma yanzu bahaushe ne, kar a yi masa turanci. Malami ne ya ce bahaushe, yanzu kana nufin ka san komai a Hausa? Ya ce ƙwarai kuwa, kamar jakin Kano. Sai ce to shikenan, zan nuna maka yare sirri ne sai masu shi. To shine aka ce sai da aka sauke su a Airport na Malam Aminu Kano, da asuba suka sauka. Gari ya dan fara wayewa sannan sai suka fito. Sai Malam Aminu Kano ya ga wata mata mai soya kosai a gefe can tana soya kosai, sai ce da baturen zo mu je. Kafin su je sai ce masa ha, to amma yau kai baki dan baka, wai annabi ya magana kai kake gyarawa, ai kaza kaza aka ce, ai an ce kaza. Habba, ai baka yi kanka adalci ba. Wallahi ko karin magana kakakka tai a gidanku sai ka bi ta tayi maka ne sharhi. Yaranka ne haifarka akai a cikinsa, amma wanda ya fi ka shekaru yana gogewa ta fuskar abubuwa da yawa na rayuwa, gogewar da kai dan baya ba za ka samu ba. In kana so ka samu sai ka bi shi, sai maka bayani, sai maka sharhi, sai ka fahimta. To da ka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kun ga wannan biyayyar da muka ce ayi wa annabi abu ce mai nauyi sai ga wanda Allah ya data, ko da kuɗinka sai da rabanka. Da ka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa gaman katari na fahimtar sunna, duk abin da ya tabbata ga annabi zaka sallama, to ka gode wa Allah. Shine abin da Imam al-Barbahari ya ce, idan kai wa Allah godiya ta musulunci to ka rinka haɗawa da godiya ta sunna. Alhamdulillahi ala ni'matil Islami wa ala ni'matis sunna. Domin ko a cikin musulmi wanda bai fahimci sunna ba zaka ga hayaniya yake kawai, iska ce take wahal da mai kayan kara, ana ta wasa da hankalinsa. An yi mafarki kaza, kullum a mafarki ake, ba a farka ba. Manzo Allah ya zo maka da abu a farke, amma wai kana neman mafarki. Ina tunani yake, ina rabo yake? Allah ya kiyaye. Wa in kanat lakabiratan illa alal ladzina hada Allah wama kana Allah liyudhi'a imanakum. Da dai Allah ba zai tozarta imaninku ba. To kafin a canja alƙibla tsawon wata 16 ko 17 da aka yi ana sallah ana kallon masallacin Qudus a Madina, da yawa daga cikin sahabbai sun mutu a wannan lokacin. Wani ya mutu ana sallah ana kallon masallacin Qudus, ba a dawo an koma kallon Ka'aba ba. To bayan da aka canja alƙibla daga kallon Qudus aka dawo kallon Ka'aba, sai sahabbai suka rinka zuwa suna tambayar Annabi. Wani ya zo ya ce babana ya mutu kafin a canja alƙibla, wani ya ce yayana ya mutu kafin a canja alƙibla, ya Allah zai yi da sallar su gobe kiyama, zai karɓa ko ba zai karɓa ba? To shine sai aya ta sauka, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah ba zai tozarta imaninku ba. Ma'ana duk abin da Allah ya ce kai kai, ko da daga baya Allah ya ce a daina yi, kai da kai a wancan lokacin ladanka yana nan. Da haka kalmar imani a nan ma'anarta shine sallah. Ai wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum, Allah ba zai tozartar da sallar ku ba. Domin shi imani rukuni ne a sallah, sai kana da shi in kai sallah za a karɓa. To ita sallah duk abin da yake rukuni ne a cikinta ana iya kiranta da sunansa. Yanzu kaga karatun Fatiha menene? Rukuni ne a sallah, ma'ana in babu shi babu sallah. To shi sa ake kiran sallah da suna Qur'an, karatun Qur'ani. Sujada rukuni ce a sallah, shi yasa ake kiran sallah da sujjada. Wani lokaci a madadin Allah ya ce ku yi sallah sai ya ce wasjudu, ku yi sujjada, ana nufin ku yi abin da sai da shi sallah take yiwa. Ruku'u rukuni ne a sallah, in babu ruku'u ba sallah. Wani lokaci a madadin Allah ya ce ku yi sallah sai ya ce warka'u, ku yi ruku'u, ana nufin ku yi sallah. Tsayuwa dole sai da ita a sallah, in babu ita ga wanda yake lafiyayye ba sallah. Wani lokaci sai Allah ya ce wa qumu, ku tsaya, a madadin wa sallu, ku yi sallah. To a nan ma shine aka ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, imanakum bi ma'ana salatakum. Shine Imam al-Bukhari yayi babu ya ce babun salatukum imanukum, babun da yake magana akan imani da Allah yake nufi a wannan aya sallah yake nufi. To sai ya kawo ayar wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. Mu cika wannan ayar ɗaya, kad nara taqalluba wajhika.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Abin da yasa muka ce a karanta wannan ayar saboda ayar suna da alaka da juna duk da lokaci ya ja. Ubangiji ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama, haqiqa muna kallon jujjuya fuskarka a sama. Wasu malaman tafsiri sun ce ita qad nara taqalluba wajhika fi sama ita ta fara sauka kafin sai ya kulu Ta sauka. Domin kar ka ɗauka cewa duk yadda ka ga a Ƙur'ani aya kaza ita ce ta ɗaya, kaza ita ce ta biyu, kaza ita ce ta uku, ka ɗauka haka suka sauka a jere in series, ba haka ba ne ba. Wani lokaci aya ta 10 sai ta sauka ta ɗaya ba ta sauka ba. Wani lokaci ta uku sai ta sauka ta biyu ba ta sauka ba. An gane ko? To idan kana so ka fahimta a wajen tafsiri sai ka fara karanta wacce ta sauka sannan ka dawo wacce ta sauka daga baya, to sai labarin ya fito maka fili. Duk da cewa a sama a jere suke a lauhul mahfuz daki daki. To amma misalin yadda za mu fahimta shine shi Qur'ani kamar magani ne ga cututtukan 'yan adam. To yanzu mu ɗauka cewa ga wani ƙaton famasi cike da magunguna, kuma magungunan a jere, sai ka zo baka da lafiya ka ce a baka magani, ba za ka ce dole magani na lamba ɗaya za a baka ba. A'a, shi mai kemis shi zai gane cutarka da wane magani ta dace, ko da wannan maganin shi ne a ƙarshen kanta shi za a ɗauko a baka. To da haka lokacin da mutane suke gamuwa da matsaloli na rayuwa, matsaloli na addini, shi Allah kawai yana ɗauko magani ne yana ba su. Wata matsalar tamu maganinta a ayar tsakiya take, sai a ɗauko ayar tsakiya a turo mana. Wata matsalar tamu a ayar ƙarshe take, sai a turo mana ayar ƙarshe. To sannan sai kuma a dawo ayar farko in matsalar mu ta dawo ayar farko. To mu lura da wannan. Da haka suka ce idan ka lura da kyau, kad nara taqalluba wajhika fis sama tana nuna cewa za a canja alƙibla ko an canja alƙibla. To ita kuma wannan tana magana idan an canja alƙiblar ga abin da zai biyo baya. To kaga sai da aka fara canja alƙiblar sannan abin da zai biyo bayan ya biyo baya. Da haka shi yasa wasu malamai suka ce sai da qad nara taqalluba wajhika ta sauka sannan ne sai ya qulu subha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, sannan ta biyo baya. Ubangiji ya ce haƙiƙa muna ganin taqalluba wajhika, jujjuyawa fuskarka. Kalmar nara ya tabbatarwa da Allah mai gani, Allah yana gani, yana daga cikin sifofin Allah na zati shine Allah yana da ido, ido wanda ya dace da shi. Ina fata an gane. Mutum ya ce Allah yana gani ba da ido ba, wannan ilhadi ne. A'a, Allah yana gani kuma ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da idanduna guda biyu. Amma cewa yana da idanduna guda biyu ba yana nufin irin na mutane ba, domin laisa kamislihi shay. Da haka mu kula da kyau, akwai waɗanda suke ruɗar da mutane a babin aƙida, sai a ce Allah yana ji ba da kunne ba, yana gani ba da ido ba. Waye ce maka ba da kaza? Ba ruwanka, yana ji kawai. Ca aka yana ji kuma yana da ido baya nuna irin na kowa. Bal ma ka'idar ita ce duk abin da aka ce Allah yana da shi, to ko ka ji wani bawa yana da irin wannan a suna ne kaɗai, amma a ma'ana da haƙiƙa kowa nasa daban. Yo ko mu ijunan mu bayi muna da ido, amma kaifin idon wane ba daidai yake da kaifin idon wane ba, amma duk sunan su me? Ido. In bayi ijunansu suna bambanta a sifa, to ina kuma ga mahalicci da bayi? Amin babu aula. To da ita wannan ayat ta tabbatar da Allah yana gani da ayoyi da yawa. Wa tawakkal alal aziz rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin alam ta'lam bi anna Allah yara, baka san Allah yana gani ba? Da ka kada nara taqalluba wajhika fis sama, muna ganin jujjuyawa fuskarka a sama. Wannan ayat tana daga cikin ayoyin da malaman Ahlus sunna wal jama'a suke kafa hujja da ita akan Allah yana sama, domin ya ce wa annabi ina ganin jujjuyawa fuskarka a sama, ma'ana daga sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai yi addu'a sai yake me daga ido yana kallon sama yana neman Allah ya amsa, sai Allah ya ce ina ganin jujjuyawa fuskar taka daga sama. Ya nuna Allah yana ina? Sama. Kuma ba wai annabi ba, ko ba wannan ayar, ko kai yanzu za ka yi addu'a ina za ka yi? Sama za ka kalla. Ɗabi'ar da Allah ya wa ɗan adam a jikinsu, ko ba aya ba hadisi, tana gaya musu cewa Allah yana ina? Sama. Yanzu ba wai maganar musulmi ba, je ka samu ba magujan da bai yarda da kowane addini ba, in ka ce masa Allah yana ina, ina zai ce maka? Sama. Kiristoci sun yarda da Allah yana sama, Yahudawa sun yarda da Allah yana sama. Kurma bebe wanda bai taɓa magana da kowa ba, in zai rantse maka zai haka, ya nuna Allah yana sama. Amma sai ka samu wasu ruɗaɗɗu a cikin mutane wai Allah yana ko ina, kuma shi kansa da ya ce Allah yana ko ina, in zai roki Allah kuma baya haka, sai ya haka. A'a. To shine Ubangiji ya ce a amintum man fis sama'i ay yaksifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i ay yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu juyar da kai alƙiblar da ita kake so, ma'ana masallacin Ka'aba kenan.
Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juya fuskarka daura da masallaci mai alfarma. Kalmar shataru a larabci tana zuwa da ma'anar rabi. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Nasa'i ya ce duk wanda yake da dukiya ya ƙi ya ba da zakatta ya ɓoye, idan muka gan shi muka kama shi za mu ƙwaci zakkar ta ƙarfin tuwo, wa shatara malihi, kuma za mu raba dukiyarsa bi mu sake ƙwace rabi. Kalmar wa shatara malihi bi ma'ana wa nisfa malihi. To haka a hadisi manzo Allah ya ce at-tuhuru shatarul iman, tsarki shine rabin imani. Imani ana nufin sallah, tsarki kuma shine kama ruwa da alwala. Duk mutumin da zai yi sallah in ya kama ruwa yayi alwala ya ci rabin me tafiya. At-tuhuru shatarul iman, daka shataru bi ma'ana nisfu. To amma a nan kalmar shataru ba rabi take nufi ba, tana nufin jiha, ɓangare, nahiya. Da haka Ubangiji ya ce fa walli wajhaka shatar al-masjidil haram, juya fuskarka daura da ɗaki mai alfarma shine Ka'aba. Wani mawaki ya ce aqulu li ummi zamba'in aqimi sudur al-isi shatar bani tamim. Na ce da ummu zamba ta yadda fararen raƙuma shatar bani tamimin su kalli daura da unguwar 'yan banu tamim. Da haka kalmar shatar bi ma'ana aljiha, fa walli wajhaka shatar masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. A duk inda ma kuke in za ku yi sallah to ku kalli daura da Ka'aba. Cewa ku kalli daura da Ka'aba a duk inda kuke, malamai suka ce idan mutum yana gaban Ka'aba dole ne ya kalle ta keke da keke. Amma idan ba a gaban Ka'aba kake ba to ba ka iya kallon Ka'aba keke da keke, sai dai ka kintaci inda take. Domin idan yanzu aka ce mu da muke nan Wuse 2 a masallacin Uthman bin Affan za mu yi sallah sai mun kalli Ka'aba keke da keke, to an dora mana abin da ba za mu iya ba. Ya za mu iya? Ba za mu iya ba. To a shari'a kuma ba a dora abin da an san mutum abin da an san ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. Da haka lokacin da baka kallon Ka'aba, abin da zaka kintata a dai wannan ɓangaren Ka'aba take, to kawai sai ka sa fuskar ka nan, sawa'an ka dan karkace mata, ka dace da ita, ka dan yi hagu maso dama da ita, sallar ka ta yi. Shine wa haifu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ubangiji ya ce li alla yakuna linnasi ko wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Lalle Ahlul kitabi sun san wannan abin da kuke yi gaskiya ce daga wajen Ubangijinku, domin a cikin Attaura an gaya musu na daga cikin abubuwan da annabin ƙarshen zamani zai yi shine canja alƙibla. To shine Allah yake tona asirin Yahudawa da suka fito suna nuna wa mutane kamar ba su sani ba, kamar annabi ya zo da wani sabon abu, sai Allah ya ce ƙarya suke yi. Waɗanda muka ba su littafi Yahudu da Nasara la ya'lamuna, wallahi sun san annahu alhaqqu min rabbik, maganar alƙibla gaskiya ce daga wajen Ubangijinka, min rabbihim, wama Allahu bighafilin amma ta'malu. Kuma Ubangiji madaukakin sarki ba marabkani ba ne gabaran da abin da suke yi na ɓoye gaskiya da kuma kawo ruɗu da hayaniya a cikin al'umma. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.